من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا وانصرنا بمحمدنا النبي الأمي وعلى آله وأصحابه وذريته وإخوانه وأزواجه وأولاده وأولاد أولاده وأوليائه وأصفيائه وانصرنا به وتابعه والتابع التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, tsira da amincin Allah su tabbata ga Annabi alaihi salatu wassalam. Bayan haka, ‘yan uwa, muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala a bisa ni'imarsa da kyautarsa da rahamarsa da ya mana, da ya azurta mu da ƙaunar Annabi alaihi salatu wassalam. To Allah ya bar mu da Annabi, Allah ya ƙara mana ƙaunar Annabi, Allah ya cika zuciyarmu da ƙaunar Annabi, Allah ka sa in an ganmu a tuna da Annabi alaihi salatu wassalam. To bayan haka, ‘yan uwa, haƙiƙa Annabi alaihi salatu wassalam yana da yawa, ga faɗi, ga zurfi, ga daɗin faɗa. A faɗa ka ji daɗi, a maimaita ka ji daɗi, a nanata, a jaddada, a sake tisa ka ji daɗi, to sai Annabi alaihi salatu wassalam. To Allah ya bar mu da Annabi. To kamar yadda ‘yan uwa suka sani, a yau in Allah subhanahu ta'ala ya yadda za mu tashi akan fassarar Salatul Fatihi. Kamar yadda muka ɗauko bayani a baya, an ji ɗan taƙaitaccen bayani akan cewar Salatul Fatihi wahayinta aka yi ko mala'ika ne ya kawo ta. An ji ɗan taƙaitaccen bayani a baya. To kamar yadda muka ce yau, in Allah subhanahu ta'ala ya yadda za mu shiga fassarar Salatul Fatihi, za mu ɗauke ta har kalma bayan kalma, kalma bayan kalma, daga farkonta zuwa ƙarshenta, sai mu ji yaya Salatul Fatihi take. Allah ya ƙara Annabi daraja. Wato, idan ka ɗauki Salatul Fatihi, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin, al-Fatihi lima ughliqa, wal khatimi lima sabaqa, nasiril haqqi bil haqqi, wal hadi ila siratikal mustaqim, wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Wannan ita ce Salatul Fati. To sai ka ɗauke ta kalma bayan kalma, sai ka ga yaya Salatul Fatihi take. Idan ka ce Allahumma, za ka fassara Salatul Fatihi. Allahumma ya mai dubun suna. Allah subhanahu wa ta'ala yana da sunaye guda 4,000 shi Allah. Guda 1,000 Allah ya keɓanci kansa da shi, waɗannan shi kaɗai Allah shi ya san su. Guda 1,000 Allah subhanahu wa ta'ala sai ya keɓanci annabawa khasatan, Allah sai ya sanar da su. Guda 1,000 Allah ya keɓanci mala'iku, Allah ya sanar da su. Kaga 3,000 kenan, saura 1,300 Allah ya zuba a cikin Zabura ta Annabi Dawud da ɗan Isha. 300 Allah subhanahu wa ta'ala ya zuba a cikin Attaura ta Annabi Musa ɗan Imrana. 300 Allah subhanahu wa ta'ala ya zuba a cikin Injila ta Annabi Isa ɗan Maryamu. 100 ita ce ta yi ragowa. A 1,000 an cire 300 sau uku, 900. 99 Allah subhanahu wa ta'ala Ya zuba a cikin Alƙur'ani na Annabi alaihi salatu wassalam, Annabi Muhammadu ɗan Abdullahi. Saura guda ɗaya tak. Wannan guda ɗaya Allah subhanahu wa ta'ala sai ya ɓoye shi a cikin ɗigon ba na bismillahi. Wannan ba ɗin na bismillahi sai Allah ya ɓoye shi a cikinsa. To kaga in ka ce Allahumma, sai ka ji an ce ya mai dubun suna. To idan ka ce Allahumma, wato suna ne da ake roƙon Allah. Idan ka ce Allahumma, to a gaba abin da zai zo za ka ga roƙo ne. Misali, mu koma cikin Alƙur'ani. Annabi Isa ɗan Maryama da Bani Isra'ila, wato Hawariyawa, suka zo suka ce, "Ya Isa, mun gaji da cin abincin da muke tonowa a cikin ƙasa. Ka roƙi Ubangiji ya saukar mana da wata ma'ida wacce za mu dinga ci, wani kaɓaki daga sama." Annabi Isa ya ce, "A'a, ku ji tsoron Allah." Suka ce, "Ya Isa, muna so." Annabi Isa ya ce, "Allahumma, ya Ubangiji." Kaga zai shiga roƙo kenan, ya roƙi Ubangiji, ya ce, "Allahumma, ya mai dubun suna. A Rabbana, ya Ubangijinmu, majibincin al'amuranmu, mai renonmu, anzil alaina ma'idatan minas sama'i." Allah, ka saukar mana da wani kaɓaki, ka saukar mana da wata gara daga ina? Minas sama'i, daga sama. Kun ga da ya ce Allahumma, sai ya ce Rabbana, ya Ubangijinmu, to zai roƙi Ubangiji, sai ce anzil, ka saukar mana. To shi yasa Salatul Fati in ka ce Allahumma, ya mai dubun suna, salli, ka yi salati. Allah ya ce mana, inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna alan nabi'i ya ayyuhal lazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Allah ya ce shi Allah da kansa, shi da mala'ikunsa suna salati ga Annabi alaihi salatu wassalam. Allah sai ya gayyaci masu imani, ya ce, "Ya ku masu imani." Allah bai gayyaci karabut kowa da kowa ba, bai ce ya ayyuhan nasu ba, kuma bai ce ya ayyuhal muslimuna, ya ku masu imani musulmai ba, sai Allah ce masu imani. Ashe idan ka tsinci kanka kane wa Annabi salati, kai mai imani ne. In ka tsinci kanka kane wa Annabi salati, kai mai imani ne, tunda Allah ce ya ayyuhal lazina amanu, ya ku masu imani, sallu, ku yi salati ga Annabi Muhammadu alaihi salatu wassalam. To kaga shi salati, sai Annabi alaihi salatu wassalam ya ce, zayyanu mujalasakum bis salati alayya, ku ƙawata wajen zamanku da yi mun salati a gare ni, fa inna salatukum alayya, domin cewa salatunku a gare ni, nurun lakum, haske ne a gare ku, ku ba shi ba, alayhi salatu wassalam, ya ce haske ne a gare ku yawmal qiyamati, ranar alƙiyama. Wani ya ce in kai salati ɗaya ka ba da haƙƙi, ba sai kai ta yi ba. A'a, haba ɗan uwa, da Annabi ya ce haske ne a gare ku ranar alƙiyama, bara mu ɗan leƙa alƙiyamar mu ga yaya salatin Annabi yake a alƙiyama. In aka wayi gari alƙiyama, Allah ya ƙara Annabi daraja. Idan muka wayi gari alƙiyama, a alƙiyama za a wayi gari zai zama da cewar wato ka ci haƙƙin wani, ka tsokani wani, ka daki wani, ka zalunci wani, ka hararu wani, ka yi da wani, kai kaza, kai kaza. Sai jama'a su zo gare ka ga Allah, ya Ubangiji, tsarki ya tabbata gare ka, wane ɗan wane a duniya ya ci zalina, sai Allah ce ka biya shi. Ba ka da naira, ba dirhami, ba dinariya, ba ƙwandala, ba rofi, Ba dala, ba karo, ba ka da komai da za ka biya bashi. Sai Allah ce to tunda ba ka da komai, sai Allah ya ɗibi ladanka gwargwadon daidai abin da kai wa wannan, Allah ya ƙiyasi, sai Allah ya biya shi. Sai wannan ya zo ya ce, ya Ubangiji, wani a duniya ya mare ni ban mar komai ba, Allah ina buƙatar haƙƙina. Allah ya ce biya shi, ba ka da komai, a ɗibi lada a bashi. Wannan ya zo ya ce ya yi min kaza, jama'a taru a biya bashin da ladanka, kuma ladan sallarka, ladan azumi, ladan zakka, gabaki ɗaya za a tattara a biya bashi. Idan aka biya bashi, sai ga wasu jama'ar sai su zo su ce, ya Ubangiji, tsarki ya tabbata gare ka, wane ɗan wane yayi mana kaza, yayi mana kaza, Allah muna so a ba mu haƙƙinmu. Allah ce ka biya su, ba ka da haƙƙi, ba ka kai da komai. Sai Allah ce to sai a ɗibi ladansu gwargwadon abin da za ka biya, sai Allah ya jibga ma, sai Allah ce to ga kanan ga siraɗi, je ka haye. Shi yasa shi Allah baya zalunci. Kai dai kar ka sake ka je lahira da haƙƙunan wasu a kanka, nemi tun a duniya ka warware. Allah ka warware mana haƙƙoƙin wasu da suke kawunanmu. Allah ka sa kafin mu mutu duk mu warware. Salamun ƙaulan min rabbir rahim. To wanda ta sa idan aka gama hisabi, aka koro 'yan wuta, za a tafi wuta a kai su. Ana zuwa bakin kwarin wuta kawai sai a tarar da ƙiblatul hududi, ƙiblatul shuhudi, Annabi Muhammadu alayhi salatu wassalam yana tsaye a bakin kwarin wuta a tsaye. Sai ga mala'iku an danno al'ummarsa za a kai su wuta. Sai annabi ya ce, kai, ku tsaya, ku tsaya, waɗannan ai na san su, al'ummata ne. A ce, ya ma'aikin Allah, ya aka ka gane su? Ya ce, ga fuskokinsu nan suna haske, ga hannuwansu gurbin alwala yana haske, don haka da wannan na gane su. Ina za a kai su? Sai a ce, ya ma'aikin Allah, ai waɗannan wato ainihin abin da aikinsu ya kama sakamakonsu za a kai su wuta. Sai Annabi alaihi salatu wassalam ya ce, ku dakata. Kai, annabi ya ce da al'umma, shan ba ku san wani a cikin Alƙur'ani ana ce masa Annabi Muhammadu? Sai mu ce mun san ka ya Rasulallah alaihi salatu wassalam. Sai annabi ya ce, ba ku taɓa yi mar salati ba? Wannan ya ce na yi 100, wannan ya ce na yi 10, wannan ya ce 20, wannan 1000, wannan ya ce miliyan, wannan tiriliyan, wannan ya ce ba adadi, wani ma ya ce so ɗaya tak a rayuwarsa. Sai Annabi alaihi salatu wassalam sai ya ce da mala'iku, ai Allah baya biyan lada, baya biyan bashi da ladan salati na. Allah ya ce duk wanda ya mun salati ɗaya, shi Allah zai wa wannan bawan salati 10. Wanda ya mun 10, Allah zai mar 100. Wanda ya mun 100, Allah zai mar 1000. Wanda ya mun 1000, Allah subhanahu ta'ala ce za mu shiga aljanna tare da shi. To a koma wajen Allah, ba a biyan bashi da ladan salati na. A je a wanda ya mun salati ɗaya, misali, a salatin da Allah ya yi masa a cikin guda 10, a ɗauki tara a ajiye su safaya, a ɗauki guda ɗaya tak, wannan guda ɗayan a ɗora a mizani, wannan guda ɗayan a ɗora a mizani. Ina mai tabbatarwa ladan salatin nan sai ya rinjayi zunubinsa baki ɗaya, saboda shi Allah ai khaliƙi ne, shi ya khaliƙi ne, ba abin da za ka haɗa khaliƙi da makhluƙi, ba zai taɓa haɗuwa ba. Ai mala'iku kawai sai a dawo da al'umma, sai Allah ce yaya? Su ce tsarki ya tabbata gare ka, iliminka ya riga mu sani. An je bakin kwarin wuta za a kai su, an tarar da shugaba Annabi Muhammadu. To ya aka? Ya ce a dawo, salatin da suka yi masa, ya ce a auna, a ɗauki guda ɗaya daga 10n da kai musu, a auna a ainihin ma'auni, ya tabbatar ladan salatin sai ya rinjaye zunubinsu.
Sai Allah ce ku dakata da shi Annabi Muhammadu. Ya ce a dawo, kun ja ya ja kuma jayayya. Su ce tsarki ya tabbata gare ka ya Ubangiji, iliminka ya riga mu sani. Ba mi sa'insa da shi ba. Allah ya ce ku na rantse da zati na da ruhin jikin Annabi Muhammadu. Da kun ja ya ja, da na shafe ku daga cikin mala'iku, na ƙagi wasu, na dasa su a aikinku, sun mar abin da yake so, ku je abin da yake so a mar ai mas. Ai sai a dawo, ana dawowa Annabi ya ce yaya? Su ce ya Annabi Muhammadu, Allah ya ce a dawo, ba ma sai an auna ba, yadda ka ce ai haka za a yi. Annabi ya ce aljanna, ina ‘yan jannatu adene, ku bi ta nan, ina ‘yan jannatul jalal, ku bi ta nan, ina ‘yan jannatul uliya, ku bi ta nan, ina ‘yan jannatul kuldi, ku bi ta nan, ina ‘yan jannatul firdausi, mu ce ga mu ya Annabi Muhammadu. Annabi ya ce ku taho nan, ku taho nan. Ka san ni ɗan jannatul firdausi ne, kai ma ɗan jannatul firdausi ne, ke ma kuma duka ‘yan jannatul firdausi ne. Muna tare da Annabi saboda me? Almar'u ma'a man ahabba, masoyi yana tare da masoyi. Ka san wani sahabi ne ya zo fadar Annabi, kawai ya kalli Annabi, ya kalli Annabi, ya kalli Annabi. Annabi da ya kallar ya ga ya ƙura mar ido, Annabi kawai sai ya ɗan gyara, sai ya da ya ƙara kallon Annabi. Annabi ya ce kai wane, wai me yake faruwa? Ya ce ya ma'aikin Allah, ina kallon ka ne saboda idan kai wa fati muka rasu, idan aka tashi alƙiyama, kai kana aljanna maɗaukakiya tare da kai da annabawa da manzanni ‘yan uwanka, mu kuma muna can. Annabi ya ce a'a, almar'u ma'a man ahabba, masoyi yana tare da masoyi. Kaga Annabi ya tabbatar masa shi yana tare da shi. To mu ma muna son Annabi, almar'u ma'a man ahabba, muna son Annabi, muna tare da Annabi alaihi salatu wassalam. Shi yasa na ce mu 'yan jannatul firdausi ne alaihi salatu wassalam. To kaga salatin Annabi alaihi salatu wassalam bai zamar mana haske a alƙiyama ba. Salatin Annabi bai cece mu a alƙiyama ba. Sallarka, azuminka, zakkarka, hajjinka, me za su amfana ma a alƙiyama ba ka da Annabi Muhammadu alayhi salatu wassalam? Ba ka da Annabi, sallarka, azuminka, zakkarka, hajjinka, wani aikinka na ibada ba su da amfani mutuƙar ba ka da Annabi alaihi salatu wassalam. To don haka kaga wato sirrin tafiyar shi ne manzan Allah, shi za ka sa a gaba sai ka kai ka gaci. Shi ma Allah Annabi ya sa a gaba, ya ce gashi nan, ta kansa zan gangaro in zo izuwa gare ku, ta kansa za ku gangaro ku zo izuwa gare ni. Duk wanda ya zo mun babu shi ba zan karɓe shi ba kowaye. In ba ka da Annabi, Allah ba zai karɓe ka ba. To ka ji fa manzan Allah. To wannan Annabi mai girman daraja, sai aka ce Allahumma, ya Ubangiji mai dubun suna, salli, ka yi salati ala sayyidina, a bisa shugabanmu Annabi alaihi salatu wassalam. Shine shugabanmu, shine jagoranmu. Dan na ji wani yana cewa ai ba za a ce Annabi shugaba ba saboda Alƙur'ani bai ce kai tsaye Annabi shugaba ba ne ba. Na ce wai, na ce to ka zauna kai ta jira sai Allah ya ce ma Annabi shugabanka ne. Zauna ka jira. Annabi alaihi salatu wassalam ya ce ana sayyidu walada Adama wala fakhar. Annabi ya ce ni ne shugaban 'ya'yan Adam baki ɗaya. Amma fa ina faɗa ne ba da alfahari ba, kai ko da alfaharin ma Annabin ya faɗa, ai ya isa ya faɗa. Alfaharin nasa ne, saboda shi kansa alfaharin bai yi alfahari ba sai da Annabi ya alfahari da alfahari, sannan alfahari ya cika alfahari. Har alfahari yake alfahari, shi alfahari ne dan Annabi ya yi alfahari da shi alayhi salatu wassalam. To kaga Annabi alayhi salatu wassalam shugaba ne, ya ce ana sayyidu walad Adama.
Kuma ya ce kai fa'a wa Adamu wa man dunahu tahta liwa'i yawmal qiyamati. Annabi alaihi salatu wassalam ya ce da shi kansa Adamu da wani Adamu tahta liwa'i, suna ƙarƙashin tuta ta ranar alƙiyama, in ji Annabi alaihi salatu wassalam. Annabi alaihi salatu wassalam shugaba ne, jagora ne, kuma jagora adali, alaihi salatu wassalam. To kaga Annabi alaihi salatu wassalam shugaba ne, jagora ne. Idan kai baka yadda Annabi jagoran ka ba ne ba, to mu Annabi jagoranmu ne. Shi zai ja mu ya kai mu ga Allah. Shi ne shugabanmu, shi ne mai gidanmu, shi ne uban ɗakinmu, shi ne abin alfaharinmu, shi ne takamarmu, shi ne alfaharinmu. Da shi muke ado, da shi muke taka rawa, alayhi salatu wassalam. Da shi ne muke duk abin da muka ga dama, sallallahu alaihi wasallama. To sai aka ce shi yasa sai ka ji suna cewa ai Annabi ya ce kada ku fifita ni a kai a bisa Yunus bin Mata. Annabi ya faɗa haka, gaskiya ne. Wannan a babin tawadu'u ne, a babin ƙasƙantar da kan manzon Allah, babin tawaru'un Annabi ne, alayhi salatu wasalam. Amma kai a ce ma Annabi Yunus ibn Mata, kai ka san Annabi Muhammadu ai ya fi shi, ba ma za ka haɗa ba, alayhi salatu wassalam. Da annabawa shugabanni ne, da annabawa jagorori ne. To jagoran annabawa shine Annabi Muhammadu, shugaban annabawa shine Annabi Muhammadu, annabin annabawa shine Annabi Muhammadu, annabin manzanni shine Annabi Muhammadu, annabin mala'iku shine Annabi Muhammadu, annabin duniya, annabin lahira, annabin kowa, annabi annabinsa ne, annabi shugabansa ne, alayhi salatu wassalam. Annabi alayhi salatu wassalam shugaba ne. Don haka idan ka ce sayidina, to ka girmama Annabi, ka girmama Annabi, ka girmama Annabi alaihi salatu wassalam. To sai aka ce Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin, Annabi Muhammadu. Alƙur'ani ya ce Muhammadun Rasulullah wallazina ma'ahu ashidda'u alal kuffari rahama'u bainahum tarahum ruk'an sujjadan, ila ƙarshen aya. Annabi alaihi salatu wassalam, Alƙur'ani ya faɗi sunansa ƙarara, wa ma Muhammadin. A wata ayar ma kana Muhammadin. Allah ya faɗi sunan Annabi kai tsaye. To shi Annabi Muhammadu, idan muka tsaya a wannan sunan, in ka ɗauki mimun, ha'un, mimun, dalin, wato an yi abbreviation ɗin sunan ne. Mimun ma'anar daban, ha'un ma'anar daban, mimun na biyu ma'anar daban, dalin ma'anar daban, kowanne a cikin Alƙur'ani. Idan ka ɗauki mimun na farko, Allah ya ce, wato mimun na farko, mannullahi anil mu'minina, baiwar Allah ga muminai. Allah ya ce laqad mannallahu anil mu'minina iz ba'asa fihim rasula. Allah ya ce haƙiƙa ya yi baiwa ga muminai da ya aiko musu annabi a cikinsu. Da Allah subhanahu wa ta'ala ya ga dama, ya so, sai ya aiko annabi a bisa mala'ika, sai mala'ika ya zo ya ce Allah ya ce ku yi kaza, ku bar kaza. Sai Allah ya turo mana shi a bashariya irin tamu don mu ji daɗin zama da shi, a ji daɗin mu'amala da shi, saboda idan ya zo a wani mala'ika sai dai a dinga hango shi gashi can, amma sai ya zo a bashariya irin wannan. Kaga daga sahabbai Akwai waɗanda suka auri 'ya'yan Annabi, akwai waɗanda ya auri 'ya'yansu, an ci abinci tare da Annabi, an yi sallah tare da Annabi, an je yaƙi tare da Annabi, an yi mu'amala iri-iri tare da Annabi. Shi yasa Allah ya ce mana, laqad ja'akum rasulun min anfusikum, haƙiƙa manzo ya zo muku a cikinku, daga cikinku yake. Ya sunansa? Muhammadu bin Abdullahi bin Abdulmutallib bin Abdumanaf bin Hashim bin Abdulmanafi. Wannan shine. Ya sunan mahaifiyarsa? Sunanta Aminatu bintu Wahabi. Mahaifiyar Aminatu sunanta Barratu. To don haka min anfusikum, a cikinku yake. Idan kai wa fa'un ɗin fata, min anfasikum, to kaga Allah ya ce annabi mafi tsada ya zo muku. Kuma wa ya kai annabi tsada? Duk a annabawan Allah babu mai tsadar Annabi alaihi salatu wassalam. To sai Allah subhanahu ta'ala ya ce wato annabi ya zo muku, a cikinku yake. Sai Allah ce to laqad manna Allahu anil mu'minina, haƙiƙa Allah ya yi baiwa ga muminai, iz ba'asa fihim rasula, da ya aiko musu annabi a cikinsu, daga cikinsu Allah ya fitar. Yana da siffa irin tamu. To kaga mannullahi, shi annabi ai baiwa ne, baiwa ne a cikin al'ummarsa. Sai ka ɗauki ha'un, in ka ɗauki muha, to ha'un ɗin na cikin sunan Annabi ai yana nufin ha'in rahamati. Ai ha'un ɗin ha'in rahamati ce, ta rama ce. Allah ya ce wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamina. Ya Annabi Muhammadu, na aiko ka ne dan ka zama rahama ga alitta baki ɗaya. Alam, Allah ya ce alam, da mutum da aljani da mala'ika da dabba da tsuntsu da bishiya da ƙwaro da tsirrai da duwatsu da ruwa da iska da rana da wata da tauraro da duniya da lahira da aljanna da wuta, da abin da ba Allah ba to alam ne. Alkursiyu, al'arshi, lauhu, komai ka tattara wannan yana ƙarƙashin alamina. To sai Allah ce na aiko ka ne don ka zama rahama ga alam baki ɗaya. Ai rahama, ai Annabi shine ainihin rahmatu rabbani, shine ainihin haƙiƙanin rahamar Allah subhanahu wata'ala, shi manzon Allah. Shi yasa Annabi alaihi salatu wassalam da ya zama rama, Annabi ya tambayi Jibrilu ya ce, ya Jibril, hal asabaka min hazihin rahmati shay'un? Shin wani abu daga rahamata ya nashe ka, ya same ka, ya zo maka, ka samu, ya Jibril? Jibril ya ce, ƙwarai da gaskiya ma'aikin Allah, da ina cikin kai kawo, ina cikin fargaba, ina cikin ɗarɗar, saboda shi Allah bai da tabbas. Duk yadda kuke da Allah, kana saɓawa sai Allah ya ajiye ka, duk muƙaminka Allah sai ya zubar da shi, ba abin da ya shafi Allah, saboda abin da za ka yi wa Allah, Allah ba zai amfana da wannan abun ba, kai za ka amfana da shi. To sai mala'ika Jibril ya ce, ya ma'aikin Allah, to ina cikin wannan fargaba, ina wannan ɗarɗar, sai Allah ya ce min matsa'in samma amin. Allah ya amintar da mala'ika Jibril, saboda dalilin manzan Allah, Allah ya kira Jibril da wannan. To kaga shi Annabi alaihi salatu wassalam rahama ne, ka sani ko baka sani ba, rahama ne a gare ka, a gare mu baki ɗaya. Duk wata halittar Allah ta ɗanɗani rahamar Annabi. Ba dan Annabi rahamaniyar manzan Allah ba, da a duniya kafiri ba zai sha ruwa kurɓa ɗaya ba. A duniya da a kafiri ba zai sha ruwa kurɓa ɗaya ba. Shi yasa Allah ya kira kansa da.